لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Masu ganinmu da sauraronmu a cikin wannan shiri namu na tarihin annabawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In ba a manta ba, a shirinmu da ya gabata mun yi bayani akan tarihin Annabi Adam da saukowarsa duniya da shi da matarsa Hawwa'u da kuma Iblis, abokin rigimarsu, abokin darinsu, abokin tashin hankalinsu, da ko bayanin da Allah ya musu cewa wannan maƙiyinku ne da abin da zai kwashe tsakaninsu. Sannan mun ga bayanin da malamai suka yi mana dangane ga ƙasar da aka sauke Annabi Adam. Mun samu maganganu guda biyu. Wasu sun ce an sauke Annabi Adam ne a ƙasar Indiya, a wani tsibiri wanda har yanzu akwai mutane suna yin ziyara gurin, suna ganin ma akwai inda sawun Annabi Adam yake. Shi yasa daga nan ne aka samo baba da mama, saboda a can Indiya Annabi Adam suna kiransa baba, Hawwa'u kuma suna kiranta mama. Daga nan ne kalman baba da mama ta yaɗu a duniya. Sannan kuma Nana Hawwa'u, mun ji bayanin da wasu malaman tafsiri suka yi cewa a Jidda aka saukar da ita. Wannan yasa ake cewa Hawwa'u mai Jidda ko mai Judda ko mai Jidda. To sannan kuma aka ce sun haɗu ne a Muzdalifa. Wato Muzdalifa dama daga Izdalafa yana nufin kusantowa, wato Annabi Adam ya kusanto, Hawwa'u ta kusanto, sun haɗu a gurin. Sannan kuma suka gane juna a dutsen Arfa, daga na ake kiransa Arfa. Mun ce wannan duk bayani ne na malaman tafsiri, ba wai wata aya ne ko hadisi ƙarara ingantacce ya zo ya ce haka aka yi ba. To amma ba a da wani abu a hannu da za a dogara da shi wanda ya fi wannan maganganun na malamai, tunda dai lalle mun san an sauke Annabi Adam a duniya, an sauke shi da matarsa. Shin daban-daban aka sauke su, a guri ɗaya aka sauke su? Wannan duk ba shi ne yake da mahimmanci ba. An dai sauke su a duniya kuma sun haɗu, sun ci gaba da zamansu na aure, sun haifi 'ya'ya da yawa, kamar yadda Allah ya faɗa a aya farko cikin Suratun Nisa: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. Nafsin wahida shine Annabi Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, ita ce Hawwa'u. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa'a. Daga su ɗinnan guda biyu, na Hawwa'u da mijinta mai gidanta Annabi Adam, Allah ya samar da dukkanin maza da dukkanin mata. Saboda haka kenan, koma dai me aka je aka komo, mun san dai sun haɗu, sun ci gaba da zaman aure, kuma sun haifi 'ya'ya masu yawa. Daga wannan 'ya'ya nasu ne kuma aka samu yaɗuwar mutane a duniya. Wasu malaman sun ce Nana Hawwa'u ta yi ciki 20 ne, kowanne tana haifar tagwaye. Domin ba inda za ka je ka yi aure, dole sai dai ka auri ƙanwarka a lokacin, tunda babu wani gida da ba gidan Annabi Adam ba, babu wani ɗa da ba ɗan Annabi Adam ba. To an ce dabarar da Annabi Adam ya dinga yi, idan aka haifu haihuwan farko da ta biyu, to ɗan farko sai ya auri ta biyu, shi kuma na biyu ya auri ta farko. Ma'ana idan waɗannan aka haife su tagwaye, waɗannan aka haife su tagwaye, to wanda suka zo tare aka yi cikin su lokaci guda aka haife su, to ba za su yi aure a tsakaninsu ba. Sai cikin da ya gabaci wannan, sai a ɗauko mijin wannan a haɗa da cikin da ya gabata na mace, a ɗauko macen kuma a haɗa da cikin da ya jinkirta na namiji. Su da haka ya dinga yi har kowanne kuma ya aure, sai kuma ya yi gaba. Saboda kiwo da noma ita ce sana'ar da aka fara a duniya, da kiwo da noma, kiwon dabbobi da kuma noma abinci. Tunda Allah ya gaya mana zaman Annabi Adam aljanna, anna laka alla taju'a fiha wa la ta'ra wa annaka la tadhma'u fiha wa la tadha. Ma'ana zamanka a cikin aljanna baka jin kishirwa, baka jin yunwa, Sannan kuma baka shan rana, sannan kuma baka tsiraici. Wannan ya nuna a duniya dole a ɗinka tufafi don a kare tsiraici, dole ne a nemi ruwa don a kau da ƙishirwa, a nemi gida don a kare kai daga barazanar sanyi da zafi da ruwa da iska da sauransu. Sannan kuma dole a noma auduga domin a samu abin da za a kaɗa a yi tufafi. Wannan yasa ɗan adam ya shiga harkar noma gadan-gadan, kuma ya shiga harkar kiwo saboda samun abinci ta hanyar noma da ta hanyar kiwo, da kuma samun sutura da kuma samun gidan kwana da ruwan da za a sha da sauran abubuwa na sarrafawa. To Annabi Adam kuma dai meye mun yi bayani cewa ya zauna a wannan duniya kuma ya yi shekarun da Allah ya ɗebo masa, wanda shekaru 1000 ne, kamar yadda ya tabbata hadisi Annabi Adam an bai shekara 1000, kuma ya ga Annabi Dauda an bai shekara 40, ya ce a ƙara masa 50 daga cikin nasa, wanda yana na a cikin hadisi muka zo kissar Annabi Dauda, wataƙila mu kawo wannan insha Allahu ta'ala. Saboda haka Annabi Adam ya rayu har zuwa lokacin da Allah ya karɓi ransa da kuma matarsa, sai dai saɓanin da ake wanne ne ya fara rasuwa a cikinsu, wanda Malam Ibn Kathir a cikin Albidaya wa Nihaya da cikin tafsirinsa ya ka kawo maganganu da ke nuna cewa shi Annabi Adam shi ne ya riga na Hawwa'u rasuwa, wanda akwai lokacin wanda ya ce wa 'ya'yansa yana buƙatar 'ya'yan kayan marmari. Sun tafi nemo masa kayan marmari, suka gamu da mala'iku suna ɗauke da likafani da turare da dai duk abin da ake haɗa mutum in ya rasu. Suka ce ina za ku? Suka ce babanmu ne yake buƙatar kayan marmari, ya ce mu je mu nemo masa. Suka ce ai ku koma za ku taran babanku ya rasu. Saboda haka suna zuwa suka tara Annabi Adam ya rasu. Waɗannan mala'iku su suka ɗauke, suka yi masa wanka, suka yi masa likafani, suka kuma binne shi. Duk da an yi saɓani a ina aka binne Annabi Adam, wasu sun ce can aka mai da shi Indiya, a wannan tsibiri aka binne shi. Wasu suka ce a nan cikin garin Makka jikin dutsen Abi Qubais, a nan aka binne shi. Wasu suka ce a'a, a nan wajen Arfa aka binne shi. Wasu ma suka ce a ban an yi ruwan dufana, wato ruwa ya mamaye wurin kabarin, Annabi Nuhu ya zo ya ɗauki gawar ya mai da shi can Baitul Maqdis wajen wato Annabi Ibrahim, ya binne shi a nan gurin da yanzu ne aka binne Annabi Ibrahim a gurin inda ake kira Baitul Khalil. A nan ya binne shi shi Annabi Nuhu. Kamar yadda duk wannan dai ruwayoyi ne da baka da iko ka tabbatar da ingancinsu, kuma ba za ka iya karyata su ba, domin su ne kaɗai abin da suka rage a hannunka na labari. Ko mun faɗa a farko cewa dukkan wata kissa ko wani labari da ya zo daga Banu Isra'ila, to hukunci ɗayan uku muke masa a musulunci. Idan ya dace da abin da ke hannunmu sai mu karɓa hannu biyu, domin shaidar abin da ke hannunmu ya tabbatar da ingancin wancan. Idan ya ci karo da abin da ke hannunmu sai mu watsar da shi, domin abin da ke hannunmu na wahayi ya tabbatar mana wancan ba wahayi ba ne. Sannan na uku, wanda ya zo bai karyata abin da ke hannunmu ko ya tabbatar da shi ba, wani ƙarin bayani ne ko ƙarin labari, to wannan sai mu ɗauke shi a matsayin la tusaddiquhum wa la tukadhibuhum wa haddithu an bani Isra'ila wala haraj. Abin da gaskiyarsa bata bayyana ko ƙaryarsa ba, to sai dai mu hakaito shi a matsayin labari, amma amana ne mu gaya wa mutane matsayin wannan labarin, ba wai a cikin Alkur'ani ƙarara aka gan shi ba, ba kuma hadisai ingantattu ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi bayaninsa ba, domin mai saurare ya zamo ala basiratin. To akwai cikin Suratul Ma'ida Allah ba mu kissa daga aya ta 27 zuwa aya ta 31 game da wasu 'ya'yan Annabi Adam, wanda inda ana kissar Annabi Adam sai an kawo su, inda Allah ta'ala ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim watlu alaihim naba abnai adama bil haqq idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin inni uridu an tabu'a bi ismi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin فطوأت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي Fa asbaha minan nadimi. Wannan aya, Allah subhanahu wa ta'ala cikin waɗannan ayoyi ya ba mu kissar wani abu da ya taɓa faruwa a tarihi, wanda 'ya'yan Annabi Adam suka yi rigima har ɗaya ya kashe ɗaya. Duk da waɗannan 'ya'yan Annabi Adam, wasu na ga 'ya'yan da ya haifa na cikinsa ko 'ya'yan da suka fito daga zuriyarsa, domin ni ɗin nan da kai ɗin nan da ke ɗin nan da dukanmu ana kiran mu 'ya'yan Adam. Ya bani Adam, Allah yana kiran mu da wannan suna kusan sau 5 ko sau 6 a cikin Alƙur'ani, yana cewa ya bani Adama la yaftinannakum shaitan, ya bani Adama. Saboda haka dukkaninmu kullukum min Adam wa Adam khuliqa min turab. To ana nufin ‘ya'yansa da suka fito daga tsatsansa ko ‘ya'yansa da suka fito daga wato ainihin zuriyarsa, ko kuma wanda ya haifa shi da kan kansa, wato bisi nisa sun zama cikin zuriyarsa ba. To Allah ta'ala ko ma dai su ne ɗin ko waɗancan ɗin ne dai, amma dalilin da ke zuwa a cikin wani hadisi ingantacce da ke cewa ɗan adam ɗin farko da ya fara yin kisa shine wannan mutumin da ya kashe ɗan uwansa, wanda har ma mun samu a cikin abin da Banu Isra'ila suka rawaito sun ce sunan ɗaya Habila, sunan ɗaya Ƙabila, wanda shi Habila shine ya kashe, ko shi Ƙabila shine ya kashe Habila. Kuma sun ba mu labarin yadda kissa ta faru, cewa Annabi Adam yana haihuwan ‘ya'ya biyu ne. Da saboda haka shi Habila an haife shi tare da wata, shi ma Ƙabila an haife shi tare da wata. Da haka shi Ƙabila sai duba ya ga ‘yar uwarsa da aka haife su tare ta fi kyau akan wacce aka haifa tare da Habila, wanda ita ya kamata ya aura. Shi kuma Habila ya auri wacce aka haifa tare da Ƙabila, shi kuma Ƙabila ya auri wacce aka haifa tare da Habila. Amma shi ya fi son wacce suka zo tare da ita duniya. Saboda haka da aka nemi ko kuma ta fi kyau ko ta fi dacewa, saboda haka sai ya ga cewa shi ya kamata ya auri wannan ‘yar uwar tasa, wanda ba shine ka'idar ba. To saboda haka shine aka ce to abin da za a yi shine a gabatar da wani abu wanda yake kamar sadaki ko kamar baiko, wanda Allah ya karɓi nasa to shine ya kamata ya auri wannan. Saboda haka an ce ɗaya noma yake yi, ɗaya kiwo yake yi. To shi mai noman shine wato shi Ƙabila, shi ko mai kiwon shine Habila. Saboda haka da aka zo wajen gabatar da wannan, kowa ya zo ya aje abinsa, wanda alamar cewa an ɗauki wannan abu shine ka ga an ɗauke shi zuwa sama, ko kuma ka ga wata alama dai ta cewa an karɓi wannan abu. To shi wannan sai je ɗauko garƙeƙen rago a cikin kayan kiwon nasa ya zo ya ajiye. Shi kuma wancan sai ya tattaro karmami da abubuwan sharar gona saboda ruwa ya zo ya ajiye. Saboda haka sai aka karɓi na mai ragon, saboda shi ya nuna ikhlasi, shi ya yi abu don Allah kuma ya ɗauko abin da ya dace ya bayar. To ganin wannan cewa an karɓi baikon wancan ko an karɓi saƙon wancan ko sadakin wancan, sai ya fushi da ɗan uwansa, ya yi yunƙurin kashe shi, wanda a ƙarshe ɗin ma ya kashe shi. Ta ce lokacin da wannan abu ya faru, Annabi Adam ya yi tafiya, saboda haka ya bar amana ɗan uwansa a hannunsa, tunda shi ne kusan wato ƙarami. Shi babban aka ce ya kula da ƙaninsa, wanda ƙanin shi ne ya kashe babban, wanda har ma malaman tarihi suna cewa ba wai ƙarfi ya fi shi ko lafiya ko a'a, tsoron Allah ne ya sa ya ƙi wani abu akai, amma shi ne wato babba kuma shi ya fi ƙarfi. Amma tunda an ba shi amana ƙaninsa kuma ƙanin ya yi yunƙurin zai kashe shi, da haka bai iya yin wani abu akai ba. Har wani malamin tafsiri yana cewa ba wai Habila ya fi Ƙabila ƙarfi ba ne, ko kuma ba Ƙabila ya fi Habila ƙarfi ba ne, a'a, kawai ya yi haƙuri ne domin wato amana da kuma cewa ya san hatsarin da ke cikin kisan kai ko ɗaukar rai, ko ka je wa Allah ranar alkiyama da laifin ka taɓa kashe wani, ko ka sa an kashe wani, ko ka zama dalilin kashe wani, ko ka goyi bayan kashe wani, wanda duk waɗannan a matsayin kisan kai za a kama mutum da shi ranar alkiyama. Shi ne Allah yake ba mu labari, ya ce watulu alaihim, yake gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka karanta musu, ka ilmantar da su, ka sanar da su naba abnai Adama, labarin ‘ya'yan Annabi Adam guda biyu, ka ba su labarin waɗannan ‘ya'ya na Annabi Adam guda biyu, bil haƙƙi, kuma ka ba su wannan labari da gaskiya, saboda Allah ne ya ambace shi cikin suratul Ma'ida aya ta 27 zuwa ta 31.
Idh qarraba qurbanan, lokacin da suka gabatar da wani abu domin neman yarda Allah, wanda shine kamar baiko ko sadaki ko wata sadaka ko wani abu dai da niyyar bauta wanda za a gane alama Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Fatuqbila min ahadihima, sai aka karɓa daga ɗaya, wato ɗaya daga cikinsu sai Allah ya karɓi wannan wato abin nasa. Walam yutaqabbal min al-akhar, amma ɗayan shi ba a karɓi tasa ba. Me yasa aka karɓa daga ɗaya ba a karɓa daga ɗaya ba? Allah shi ya san hikimar da ke cikin ikhlasin zuciyarsu da kuma yi saboda Allah. Ƙala, shi wanda ba a karɓa daga gare shi ba sai ce la'aqatulannaka, tabbas sai na kashe ka. Tunda aka karɓi naka ba a karɓi nawa ba, to sai na kashe ka. Ƙala, sai shi wanda aka ce za a kashe ɗin me ya ce to zan rama ne ma, sai ce innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqina. Ai kadai Allah yana karɓa ne daga masu tsoron Allah. Ba laifi na ba ne karɓa, ba kuma ni ne zan sa a karɓa ba, ba kuma ni zan hana a karɓa ba. Innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa ne daga masu tsoron Allah. So idan ka yi ibada ba a karɓa ba, kada ka ga laifin wani, kai ne tsakaninka da Allah ne. Dama ɗan adam yana da tsakani tsakani guda uku. Akwai tsakaninka da kan kanka, akwai tsakaninka da bayin Allah, akwai kuma tsakaninka da Allah. Tsakaninka da Allah ba wanda ya isa ya shiga wannan tsakanin. Bawa ka bashi da Allah da ya halicce shi. Wannan tsakanin ba aikinka ba ne, ba haƙƙinka ba ne. Ana akwai tsakaninka da kan kanka, karan kanka. Kai ma ranka tana da haƙƙi a kanka na ka kare ranka, ka kare lafiyarka, ka kare mutuncinka, ka kare hankalinka, ka kare zuriyarka, ka kare dukiyarka, ka kare duk wani abu da kasancewa zai iya tozarta ka ko ya kaskanta ka ko ya nakasta ka ko ya halaka ka. Wala taqatulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Allah ce kada ku kuskura mutum ya shiga damuwa ko ya shiga bakin ciki ko ɓacin rai ya yi yunƙurin halaka kansa ko kashe kansa ko nakasta kansa. Allah ya ce kada ku yi haka. Wala tulqu bi aidikum ila tahlukati. Kada ku jefa hannayenku da kanku cikin wato halaka, abin da zai jawo halaka ku ko asarar rayukanku ko abin da ya kama da haka. Ha Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Ku sani haƙiƙa da jinananku da dukiyoyinku da mutuncinku haramun ne. Kada wani ya yunƙurin taɓa jini ko mutunci ko haƙƙin ɗan uwansa. Haka haramun ne, hakan ya saba shari'a kuma hakan bai dace ba. Saboda haka ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Don masu tsoron Allah su ne na Allah. Ko ina zaka ga Allah yana maganan taƙawa, domin wannan taƙawa ɗin tsoron Allah ko sanin Allah ko girmama Allah ko ƙaunar Allah ko bin dokar Allah ko hannuwa da hannun Allah, umartuwa da umarnin Allah, wanda ya ƙunshi abubuwan nan guda bakwai, wanda shi ake kira tsoron Allah. Ka so Allah, ka girmama Allah, ka yi kwaɗayin rahamar Allah, ka ji tsoron azabar Allah, yi na yi, bari na bari, ka yi komai da ikhlasi. Da ka samu waɗannan abubuwan guda bakwai, to ka samu abin da ake kira tsoron Allah. In ka rasa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda bakwai, to ka tasgaɗe a cikin tsoron Allah. Shi yasa za mu ga komai sai Allah ya nuna masu tsoron Allah ne 'yan gata. Hatta ƙur'anin nan Allah ya ce hudan lil muttaqin, wato shiriya ne amma fa ga masu tsoron Allah. Wani guri yake cewa wal inna Allah yuhibbul muttaqin, Allah yana ƙaunar masu tsoron Allah. A wani gurin Allah ta'ala ya ce wallahu yuhibbul muttaqin, Allah yana ƙaunar masu tsoron Allah. Wani gurin kuma yake cewa walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Haƙiƙa mun yi wasici ga waɗanda suka gabace ku da ku ku ji tsoron Allah. Wani gurin yake cewa libasu taqwa zalika khair, tufafin tsoron Allah wannan shi yafi alheri. Wani gurin yake cewa in awliya'uhu illa almuttaqun, waliyan Allah kadai su ne masu tsoron Allah. Gurin yake cewa ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Su ne waɗanda suka yi imani kuma sun kasance suna jin tsoron Allah. Wani Wani gurin Allah yake cewa wa libasu taqwa, tufafin tsoron Allah shi yafi alheri. Wani gurin yake cewa wa tazawwadu fa inna khayra zad at-taqwa, ku yi guziri, mafi alherin guziri shine tsoron Allah. Hatta aljanna sai Allah ya ce uiddat lil muttaqin, inna lil muttaqina mafaza. An yi tanadin ta ga masu tsoron Allah. Sannan kuma Allah ya ce hakika masu tsoron Allah suna da marabauta, su kaɗai za su rabauta. Shi yasa in za ka yi tafiya sai annabi ya ce zawwadaka Allahu taqwa, Allah ya maka guziri na tsoron Allah. Ittaqillah haythu ma kunta, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Shi yasa wannan bawan Allah tunda ya san abin sai ce innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, ai kadai Allah yana karɓa ne daga masu tsoron Allah. So kasancewan kayi aiki ba a karɓa ba, kakka ga laifin wani. Da yawa abubuwan da ake zargin mutane a kai ba laifinsu ba ne. Idan mutum Allah ya masa arziki ko ya masa wadata ko ya bashi ilimi ko fasaha ko dabara ko ƙarfi ko hikima ko azanci, kai kuma ka zo kana rigima da shi akan wannan abin da Allah ya bashi, to fa ba da shi kake rigima ba, da Allah da ya bashi kake rigima. Domin in har ka yarda Allah ne ya bashi, kai ma ka roki Allah ya baka mana. In Allah ya baka kayansa ne, in bai baka ba kayansa ne. Amma in ka ce Allah ba zai ba wani ba, kai baka so, to ya kake so Allah ya yi? So kake Allah ya bi son ranka ya ba wanda kake so kuma ya hana wanda baka so? Ko ku so kake Allah ya shi abin da yake so? Dama wanda diye abin da ake so sai a masa abin da yake so, wanda kuma diye shi abin da yake so to ko ba zai ga abin da yake so ba, sai a yi masa abin da ake so. Da haka ya ce la in basatta ilayya yadaka, idan ka miƙo hannunka da makami ko da naushi ko da duka ko da yakushi ko da muntsini, litaqatulani, domin ka kashe ni, ma ana bi basatan yadiya ilaika, ni ba zan miƙo nawa hannun zuwa gare ka ba, li aqatulaka, don in kashe ka. To yana gaya masa wannan shine ainihin hali mai kyau. Da kowane musulmi yana irin wannan, da ba za a samu kashe-kashe da yaƙe-yaƙe da kuma lahanta juna da kashe juna da ƙasƙanta juna da wulaƙanta juna, wanda yanzu kisan kai ya zama kamar ruwan dare a tsakanin al'umma. Duk wani abin da ya jawo ƙin bin shawara na irin abin da wannan yayi. Ya ce la in basatta ilayya daka li taqatulani ma ana bi basitan yadiya ilayka li aqtulaka. Me ya jawo haka? Ba wai ƙarfi kafi ni ba, ko sanin rigima ko daru ko tashin hankali ba, a'a, inni akhafu Allah rabbal alamin. Ni na jin tsoron Allah a ce an kama ranar alkiyama da ran wani ko da alhakin wani, ko na ɗauki hakkin wani na kashe shi ba tare da wato abin nan ba. Inni uridu an tabo abi ithmi wa ithmik. Ni ina nufin dalilin da yasa na ce ni ba zan yaƙe ka ba ko ba zan kashe ka ba, so nake yi ka koma da zunubinka da zunubi na na kisan kai da kai min, da kuma zunubinka na laifukan da ka aikata, a ɗora maka wannan. Ba wai ana nufin a nan cewa in wani ya kashe wani wato duk alhakin wancan ya dawo kan wanda ya kashe shi ba, a'a, laifin kisan ne kawai ya kashe shi, to wannan laifin da ya yi na kisan shine yake nufi inni uridu an tabu abi ithmi wa ithmika, wato ina nufin ka ɗauki zunubina da zunubinka. Zunubina shine kashe ni da kai, zunubinka kuma shine laifuffukan da ka aikata a baya wanda za a haɗa maka guda biyu, fatakuna min ashabin nar, sai ka zama ɗan wuta. To shikenan za a iya cewa mutum ya zama ɗan wuta, saboda haka in yi aikin wuta za a iya ce masa ɗan wuta, amma kuma Allah ya ga dama sai ya hana shi shiga wutan. Amma akwai aikin wuta, akwai ɗan wuta. Ɗan wuta shine wanda Allah ya sa shi a wuta. Sannan kuma aikin wuta shine duk wanda aka ga aikinsa yadda yake a duniya irin aikin da mutum yake ne shiga wuta. Zaka sai ka ce irin wannan aiki irin aikin 'yan wuta ne. Wa zalika, wannan a saka ka a wuta, jaza'u zalimina, shine sakamakon azzalimai. Suka ce a ya ce masa wannan shine aikin 'yan wuta saboda dama duk mutumin da ya kashe wani to akwai haƙoƙi guda uku a kansa. Haƙƙin farko, haƙƙin Allah da ya kashe masa bawa ba tare da Allah ya yarda a kashe bawan ba. Haƙƙi na biyu, shi bawan da aka kashe shi don shi ma yana son tasa rayuwar, aka salwantar da ita, aka raba shi da ita. Haƙƙi na uku, haƙƙin danginsa da iyalansa da 'yan uwansa da ma dukkan musulmi da suke da haƙƙi a kansa na aban musu ɗan uwansu su tafi sallah su yi ibada tare da shi.
Saboda haka haƙƙin ya zama guda uku. To abin da yasa kenan kisan kai yake da matsala, cewa an ɗauki alhaki da yawa. Shi yasa za mu ga a wajen kisan kai Allah baya sassautawa. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Sai da aka yi tanadin azaba iri daban-daban har guda huɗu ga wanda ya kashe mumini da gangan. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan. Sau da a nan Allah ya fara gabatar da jawabi game da wanda ya kisan kuskure. Wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Baya halatta ko baya kamata, bai ma kamata ba a ce mumini ya kashe mumini sai bisa kuskure. Wannan kuskuren shine hatta kuskure za mu ga Allah ya yafe, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Allah muna roƙonka yafe mana abin da muka yi shi bisa kuskure ko bisa mantuwa. Amma a kisan kai shi na mantuwan ma da na kuskuren ma sai da aka yi hukunci a kai, kuma hukunci mai tsanani, wanda mafi karanci dai mun ga Allah ya ce wa man yaqtul mu'mina khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina. Idan mutum ya kashe mumini bisa kuskure to ya yanta baiwa mumina, wadiyatun musallamatun ila ahlihi, da kuma diya da za a miƙawa iyalansa ko ƴan uwansa ko danginsa, illa an yasaddaku, sai dai idan sun yi sadaka ko sun yafi ko sun bayar ko sun rage. Saboda haka a nan ne mutum yake da sauƙi. Mun ga ashe kisan kai ba ƙaramin abu ba ne, wanda diyan nan masu raƙumi sukan ba da 100, masu saniya suna ba da 200, masu raguna suna ba da 2,000, masu dinari suna ba da dinari 1,000, masu azurfa suna ba da 12,000, masu naira a lissafin yanzu sukan bayar da miliyan kusan 70 da wani abu. Da kaga ashe kuɗi ne mai yawa. Wannan duka bisa kuskure fa kenan. To ina ga wanda ya kashe mutum bisa ganganci, ina ga wanda ya salwantar da ran wani, ina ga wanda ya zama dalilin mutuwar wani, ko ma mutum ɗaya ko biyu ko uku ko da yawa. Wannan ai shi kaɗai ya san alhakin da ya ɗauka tsakaninsa da Allah. Allah ne kaɗai za a bar shi da wannan bawan, shi ya san yadda zai yi da shi. Saboda haka kun ga ashe shi yasa manzo Allah ce babu wata rai da za a kashe a duniyan nan gaba ɗaya face wancan ɗan adam na farko da ya fara yin kisan kai yana da alhaki, saboda shi ya fara nuna mutane ma su yi kisan kai. Wataƙila da ba dan shi ya fara yin kisan kai ba, da mutane ba za su yi sha'awar wani ya kashe wani ba. Saboda haka duk laifin da za a yi na kisan kai a duniya, wanda shi ne ya fi muni, din ka ɗaga kanka kana kallon jaridu ko kana kallon kafafen yaɗa labarai ko kana saurare da kunnanka, za ka ga mafi yawan abin da ake ba da labari shine an yi kisan kai, can ana yaƙi, can ana faɗa, can an juyin mulki, can bam ya tashi, can an yi harbe-harbe, can ana faɗan addini, can faɗan ƙabilanci, can rigingimun kasuwanci, can rigingimun ana zanga-zanga. Haka labaran suke ta tafiya a faɗin duniyar nan ta Allah. Wanda dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan alkiyama ta kusa tashi to kisan kai da faɗace-faɗace za su yi yawa. Saboda haka Allah ya tsare mu, ya tsare addinin mu, ya kuma kiyaye mu daga salwanta ko dalilin salwantar rayuwar wani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.